ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
A bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci doron ƙasa, ya ce sun mastawa ila sama'i, sai Allah ya yi nufin halittar sama. Wahiyar dukanu, na lokacin ita sama tana hayaki. Faƙala laha walil ardi itiya tau'an aw karha, to sai Allah ya ce ma sama da kuma ƙasa, ku zo ga umarni na kuna so ko da halin ƙi. Ƙalata, suka ce ataina ta'i'in, mun zo ga umarninka ya Allah, muna masu biyayya. Me Allah ya ce gaba?
فقضيهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
Faqadahunna sab'a samawatin, sai Allah ya hukunta samman guda bakwai. Allah ya hukunta halittan sammai guda bakwai, sai ya ce fi yawmaini, a kwana biyu. Wa auha fi kulli sama'in amraha, kuma Allah ya yi ma kowace sama da umarninta. Saboda haka abin da Allah yake nufi, ai ka ji samman guda bakwai, to kowace sama da tsarin halittanta da irin mazaunanta da irin ibadar da za a yi a cikinta da irin yanayin rayuwar ma gaba ɗaya ba irin ta duniya ba ne. Shi yasa ka ji Allah ce fi kulli sama'in amraha. Saboda haka inda za ka tafi sama za ka ga rayuwa da bambanci, za ka yi ta ganin abubuwan mamaki. Abin da kake ganin a nan ƙasa ba zai yiwu ba, a sama sai ka ga yana yiwuwa, saboda tsarin ba ɗaya ba ne. Allah ya yi ma kowane sama wahayi, Allah ya yi masa wahayi wanda ya dace da al'amuransa. Wato Allah ya tsara kowane sama da irin halittar da ta dace da shi, irin mala'ikun da ya dace su zauna a gurin, da irin ibada ta musamman da za a yi a gurin, ba ibada irin ta doron ƙasa da muke yi ba. Wa kullu sama'in takhtalifu an sama'il ukhra, kuma abin da ayat take nuna mana, duk wata sama da ka sani ta bambanta da wata sama. Saboda haka sama ta ɗaya ba irin sama ta biyu ba ne, sama ta biyu ba irin sama ta uku ba ne, sama ta uku ba irin sama ta huɗu ba ne, haka kai sama ta bakwai, dukkan su daban ne. Domin abin da Allah ya faɗa a wannan gurin kenan, wa auha fi kulli sama'in amraha. Kaga ya gwada cewar kowace sama da irin umarninta da irin tsarin rayuwarta wanda ya dace da ita. Allah ka samu iya jin tsoronka. Sai ya ce wa zayyana sama a duniya bi masabiha, amma sama ta kusa sai muka ƙawata ta da fitilu. Saboda haka idan da za ka ɗaga ido, duk inda ka ga haske a sararin samaniya to sama ta ɗaya ne, ba kai wato wannan saman ta kusa ne, ba ka shiga sama ta biyu ba. Domin dalilin wannan ayar ya nuna cewar ba za mu iya ganin sama ta biyu ba, domin abin da Allah ya faɗa, zayyana sama a duniya bi masabiha. Kaga sama ta kusa ne Allah ya ƙawata ta da fitilu. Ashe inda za ka ɗai ka ga haske, to baka je ma sama ta biyu ba. Ka san ku girman Allah ya isa. Allah ka sa mana tsoronka. Abin da yasa aka kira ta sama a duniya saboda dunubuha minna, wato saboda kasancewar innaha qariba min al-ardi. Duk nisan da kake ganin wato sama take da shi, to wallahi abin da duk kake gani sama ta ɗaya ne, baka ma ga sama ta biyun ba bare zuwa sama ta bakwai, baka ma gani ba. Saboda haka yasa aka kira ta sama a duniya, a duniya bi ma'ana qariba min al-ardi. Bayan haka fa, wato abin da ya bambanta sauran sammai da kuma wannan sama ta farko, sama ta kusa tana da fitilu, na biyu wa hifzan, tana da tsaro.
Sama ta biyu ɗin nan tana da tsaro, fasama'u mahfuza, wanda Alqur'ani ya tabbatar mana da wannan a wurare daban-daban. Kamar misali a Suratul Anbiya aya ta 32, ja'alna sama'a saqafan mahfuza, mun sanya sama ta zama rufi wanda yake da tsaro. Ashe kaga akwai rufi a saman mu, don Allah da kansa ya faɗa saqafan. Tunda Allah ya ce akwai rufi, ya tabbata akwai rufi. Za ka yi ta tafiya baka isa ga wannan rufin ba, amma muddin ka je ƙarshen sama ta farko, za ka shiga sama ta biyu, za ka samu wannan rufin. Sai Allah ya ce kuma wannan rufin ya samu tsaron Allah, wa hum an ayatiha mu'ridun. To wannan shi ya nuna maka cewar duk wani korafi da kafirai suke yi cewa suna harba kumbo ya tafi wasu duniyoyi, wallahi ba su iya shiga sama ta biyu, ba za su iya ba. Allah ya riga ya sa tsaro irin wanda babu shi a doron ƙasa. Ya ce waje alna sama a duniya saƙafan mahfuza, sama ta kusa mun sa ta rufi ne mai samun tsaro. Wa hum an ayatiha mu'ridun. Amma duk da haka yan adam suna kau da kai. Domin idan ka daga ido ka dubi sararin samaniya, wannan ayar kurum ta isa ta sa ka ji tsoron Allah. Amma sai Allah ya ce ina, mutane suna kau da kai ga ayoyin sama. To tunda Allah ya ce ya samu sama ta kusa tsaro, wallahi kafiri ba zai shiga ba yana da rai ko bayan mutuwarsa, ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah ya tabbatar da wannan a Suratul Araf: innal ladina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama'i. Duk waɗanda suka ƙaryata ayoyin Allah, duk waɗanda suka yi girman kai game da riko da ayar Allah, Allah ya ce ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba. Mai girman kai baya shiga sama. Allah ka tsare mu. La tufattahu lahum abwabus sama'i wa la yadkhuluna aljannata, ba za su shiga aljanna ba hatta yalija jamal fi sammil khiyati, har sai idan rakumi zai iya ratsa hujin allura. Ai ka san ba zai yi ba a ce maka raƙumi ya ratsa ta hujin allura, wallahi ba zai yi ba. To ai wannan ma ya fi sauƙi, ya fi wahala akan karin magana da Hausawa ke faɗa, wai in raƙumin ka yi bata ka neme shi a kurki. To neman shi a kurki wannan ai ba mamaki zai iya matsewa ya shiga, amma ya za a yi allura raƙumi ya bi ta ramin allura, in ji Allah. Wannan shi ya nuna cewar ba yanda za a yi kafiri ya shiga sama, ba kamar yadda ba yadda za a yi kafiri ya shiga gidan aljanna. Allah ya ce wa kadhalika najzil mujrimin, dalilin haka muke sakawa masu laifi. To wannan da rai kenan. Kar ka ɗauka idan kafiri ya mutu yana shiga nan ma an samu hadisin manzon Allah. Saboda wannan tsaro da Allah ya ba mu sama. Akwai hadisin da ya zo cikin al-Musnad, Sunan Abi Dawud, al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, Sahihu Ibn Khuzaima. Hadisi ne wanda mun sha jinsa kuma ya inganta. Yana Sahihul Jami' Sagir, hadisin 1647, hadisin Albara'u bin Azib mai tsawo wanda ya maganar yanda annabi ya bayanin ake karɓar rai, yanda ake karɓar ran mutane. Wanda cikin hadisin manzon Allah yake cewa kafin ma annabi ya fara maganar sai da ya ce ista'izu billahi min azabil qabri marratayn aw salasan. Manzon Allah ya ce ku nemi tsaron Allah game da azabar kabari, sai da ya faɗa sau uku. Allah ka tsare mu. To sannan sai annabi ya ba da misalin da yanda ake ɗaukar ran mumini, ya yi magana ya ƙare. Da ya zo bayani game da yanda ake ɗaukar ran kafiri, sai annabi ya ce wa innal abdal kafira, shi bawa kafiri, idza kana fi inqita'in min ad-dunya, idan lokacin barin duniyarsa yayi, wa iqbalin min al-akhirah, idan lokacin tinkarar lahirarsa yayi, nazala ilaihi min sama'i mala'ika, wasu mala'iku za su sauko daga sama. Waɗannan mala'ikun sudul wujuhi, suna da baƙaƙen fuskoki. Kaga kenan akasin mala'iku da suke sauka domin karɓar ran mumini, su suna da fararen fuskoki. Waɗanda suke zuwa saboda ɗaukan ran kafiri, fuskokinsu baƙaƙe ne, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai annabi ya ce ma'ahumul musuh, suna da wani tufafi wanda aka saƙa da gashi mai kauri. A zamanin da wannan tufafi shine wanda talaka ke iya sawa ko wanda yake ba shi da gata samsam. To ana ba da misalin irin Tufafin da za a zo da shi saboda ɗaukan ran kafiri a ciki, kamar yadda ka san mutane suke jana'izar gawa, to haka mala'iku kuma suke jana'izar rai. Idan lokacin karɓar rai ya yi, rai ɗin ana sa shi a cikin kyalle ne a tafi da shi. Bayan an tafi shi ne ake cewa wane ya rasu. To idan mu kuma mun zo za mu yi masa namu jana'iza, sai mu sake mai likafani. Kaga likafaninmu na gangan jiki ne, ransa kuma yana da nashi likafanin. Shi wannan likafanin suwaye suke zuwa da shi? Mala'iku da suke ɗaukar rai ɗin. Idan mumini ne, to wannan likafanin da za a zo saboda a saka ran shi a ciki daga gidan aljanna ne. Idan kafiri ne, kyallan da za a zo da shi saboda ɗora ransa a ciki daga wuta ne. Wa yajlisuna minhu maddal basar. Manzon Allah ya ce to sauran mala'ikun da su zauna nesa iya gani. Kaga ba mala'ika ɗaya ba ne yake zuwa. Summa yaji'u malakul maut, mala'ikan mutuwan sai ya zo, hatta yajlisa inda ra'si, ya zauna daidai kan kafiri. Fa yaqulu, sai ce ayyatuhan nafsul khabisa, ya ke ƙazaman rai. Wannan ita ce kalmar mala'ika, ya ke ƙazaman rai, saboda ran kafiri ƙazama ce. Ukhruji, ki fito, ila sakhatin min Allah, ki fito zuwa ga fushin Allah, wa gababin, ki fito zuwa ga tunzirin Allah da fushinsa. Sai ya ce lokacin da ran ya ji wannan maganar, fatufarraqu fi jasadihi, sai zama ran sai ya shishiga cikin jikin kafirin ta ko'ina, ya warwatsu ta ko'ina yadda ba za a iya kama shi ba. Maimakon ya tattara kansa ya bayar, domin idan mumini ne rarashinsa da ake, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki, lokacin da mala'ika yake karantawa sai ran yana tattaruwa har ya fito ya ba da kansa. Ran mumini kenan. Shi yasa annabi yake cewa idan mumini ya zo mutuwa yana sha'awar zuwa ga Allah, Allah ma yana son haɗuwa da shi. Kaga kai kana son haɗuwa da Allah, Allah yana son haɗuwa da kai. Amma idan kafiri ya zo fitar rai, ransa ya zo fita, ran bai son rabuwa da jikin, kamar yanda baya son fita haka kuma Allah bai son shi. Saboda haka sai ran ya warwatsu a cikin jiki. Manzon Allah ya ce fayantazi'uha, wannan mala'ikan zai fisgo ran, zai fisgo gaba ɗaya duk inda ran ya shiga a jikin wannan mutumin. Saboda haka sai annabi ya ce tataqatta'u ma'ahal uruq wal asab. Saboda haka jijiyoyin mutum sai sun tsitsinke gaba ɗaya a lokacin da yake fisgan rai daga jikin kafirin. Kaga kenan duk da ran bai so sai wannan mala'ika ya fi da shi. Babu yadda za a yi ran ya gagari wannan mala'ika, ba zai yiwu ba. Shine sai manzon Allah ya ce fa ya'khudha, yana fisga ran zai fito sai ya cafke. Fa idza akhadha, da zaran ya cafke wannan rai din, lam yad'uha, waɗancan mala'iku da suke zaune ba za su bari ba, sai su rugo su karɓi wannan ran. Lam yad'uha fi yadihi tarfata ainin, ko da kiftawar ido ne, yana fito da ran waɗancan mala'iku za su zo su karɓa. Hatta ya ji aluha fi tilkan masuhi, sai su saka a wannan kyalle da suka zo da shi daga wuta. Kaga kenan likafanin wannan rai. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya siffanta wannan rai din, ya ce ya kharuju minha ka an tanrihi jifatin wujidat ala wajhi al-ard. Idan kana son sanin karnin wannan ran, to sai kai kwatance da mushe da aka taba samu a duniya wanda ya fi kowanne karni. Idan akwai mushen da ya fi kowanne wari, to wannan mushen ne kaɗai za ka kwatanta warin ran mumini idan an fitar da shi daga jikinsa. Kaga ke kafiri kai, kaga yake nuna maka cewa shi kafiri wato lokacin fitar ransa yana samun azaba, kuma sannan ran bayi da kamshi ba kamar ran mumini ba ne. To idan sun karɓi wannan rai na kafiri yana ƙarni, fa yas'aduna biha, sai su haura sama. Fa yas'aduna biha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su haura sama. Wannan shi ya tabbatar maka Allah yana sama, za a kai mar. Fala yamurruna biha ala mala'in min al mala'ika. To ai nan doron kasan ma akwai mala'iku, sararin samaniya da kake gani akwai mala'iku. Saboda haka duk sa'ilin da aka zo wuce wani mala'ika, idan aka zo wuce wata jama'ar mala'iku, illa qalu, zaka ji suna cewa ma hazar ruhul khabith, kai wannan Wani ƙazamin rai ne haka? Saboda ka kafin ma a cire ran kafiri, ka ji abin da mala'ikan mutuwa yake gaya masa, ayyatuhan nafsul khabisa, saboda ya san me zai tarar, ya san me zai tarar. To haka nan duk mala'iku da an zo wucewa za su ce wannan wani rai ne ƙazami? Fa yaquluna, waɗanda suke ɗauke da ran za su ce fulanu Ibnu fulanu, wani ɗan wane, bi aqbahi asma'ihi, sai an nemo mafi munin sunansa. Idan mutum yana da wata bakar inkiya, to da ita za a yi amfani. Idan ma sunan nashi yana da kyau, ba da sunan shi za a kira ba. Duk wani lakabi mara kyau, to da shi za a siffanta wannan mutumin. Allati kana yusamma biha fi dunya. So sai manzon Allah ya ce hatta yuntaha biha ila sama'i dunya, sai gashi an zo sama ta kusa. To ita kuma ga abin da Allah ya ce tana da tsaro. Mala'iku sun zo sama ta kusa, za su wuce da ran kafiri a kai ma Allah. To kuma ƙofa tana rufe. Fa yustaftahu, za a nemi a buɗe. Manzon Allah ya ce fa la yuftahu lahu, ba za a buɗe ba. Mala'ikun za su nemi a buɗe mana ƙofa, za mu wuce da rai, za mu kai ma Allah, ko ba za a buɗe ƙofan ba. To lokacin da annabi ya iso nan, kamar yadda Albara ibn Azib ya ce, sai ya karanta waccan aya ta Suratul A'raf, aya ta 40, innal ladina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha. Duk waɗanda suka karyata ayoyin Allah, duk waɗanda suka yi girman kai, ba a buɗe musu ƙofar sama. Kaga kenan shi kafiri ba zai shiga sama ba da ransa ko bayan mutuwa har abada. To sai manzon Allah ya karanta wannan aya. Hadisin yana Sahih Sunan Abi Dawud, hadisin 4753, da kuma Sahihu Targhib, hadisin 3558. Wannan kaga ya nuna maka babu wanda yake wucewa sama sai ran mumini. Amma idan mumini ne ya rasu, ana wucewa da ransa sai an kai shi sama ta bakwai. Duk musulmin da ya mutu sai ya samu wannan gata. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Amma kafiri baya wucewa. To kuma kar ka ɗauka wannan tsananin ya tsaya ga waɗannan mala'ikun kaɗai. Wallahi hatta mala'ika Jibrilu ba shi da iko a buɗe mar ƙofar sama. Yau abin da zai gwada maka abin akwai tsanani, lokacin da Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya zo ya ɗauki Annabi Muhammad ya kai shi sama ta bakwai, wato Isra'i da Mi'raji, wanda hadisin yana Sahihu Bukhari, yana babu zikirin mala'ika, inda al-Imam Bukhari ya shirya babi saboda bayani game da mala'iku, yadda tsarin halittunsu yake.
صلى الله عليه وسلم.
Ya kawo hadisin 3207, yana Sahihu Muslim, babul Isra'i bi Rasulillah ila samawati, hadisi na 164, hadisin Malik bin Sa'sa'a, yana da tsawo shi ma. A wannan hadisi na tafiyar manzon Allah sama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Jibrila lamma wasala bihi ila sama'i duniya, lokacin da mala'ika Jibril ya isa sama ta farko, wato sama ta kusa kenan, yana tare da manzon Allah,
صلى الله عليه وسلم.
istaftaha, sai mala'ika Jibril ya ce a buɗe ƙofa. Faƙila, sai aka ce man haza, waye? Kaga saman fa ba za ka shiga ba. Waye wanda yake son a buɗe ƙofa? Ƙala, sai mala'ika Jibril ya ce Jibrilu ne. To kaga wannan yake nuna mala'ika Jibrilu dama da yake dama shine malamin Annabi Muhammad. Saboda haka waɗannan su ne dama masana tushen ilimin duniya, daga mala'ika Jibrilu sai manzon Allah. Da aka ce waye, sai ya ce Jibrilu. To amma kaga kai in mai gida ne ka zo shiga, ka buga ƙofa a buɗe, waye? Ka ce, sai ka ce ba zan faɗa ba, kana nuna ka isa. Haka duba mala'ika Jibril ya ce Jibrilu ne, ko kuma aka ce ai ni ne, kaga jahilci ne. Ya kamata ka ce wane ne, ka kira sunanka. Abinda mala'ika Jibril yake nan. To kuma sun sani ba shi kadai ba ne. Sai aka ce wa man ma'aka, wa yake tare da kai? Kala, sai ce Muhammadun.
صلى الله عليه وسلم.
Kaga ya kira shi kai tsaye don a gane manzon Allah, ba wai don ya kaskanta annabi ba. Kaga bai ce Rasulullahi ba, in ya ce Rasulullahi manzannin Allah suna da yawa. Sai ya kira sunansa ya ce Muhammad. Waye? Ya ce Jibrilu. Kai da waye? Ya ce Muhammadu. To haka ake so in ka zo gida, ko da kai mai unguwa ne, ko da kai sarki ne, ko da mai kuɗi ne, ko mai darajarka, waye ka kira sunanka.
Abinda ya faru kenan shine suka ce a hal uhiya ilai, har an masa wahayi. Wato kaga kenan duk sun san zuwan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waɗanda ke sama gaba ɗaya sun san da manzon Allah. An riga an gaya musu komai, lokaci zai yi, annabi zai taho, Allah zai bashi sako ya kawo ma duniya. Shi ne suke cewa shi har lokacin ya yi an yi wahayi ga Muhammadu. Sai mala'ika Jibril ya ce na'am, ƙwarai kuwa. To sai annabi ya ce fa futiha lahu, sai aka buɗe wa mala'ika Jibril ƙofa. Ka ji fa mala'ika Jibril kenan, bare wani kafiri, babu wanda zai iya shiga sama sai mumini, babu mai iya shiga sama. To shine sai ya ce li'anna sama'a mahfuza, saboda ita sama a tsare take, la yumkin an yadkhula ahadun fiha illa bi iznillah, ba yadda za a yi wani ya shiga sama sai da izinin Allah. Fa inna Jibril qala, mala'ika Jibril sai ya ce ma'i Muhammadun, ina tare da Muhammad shi kadai. Faƙila, sai aka ce qad ursila ilaihi, shin an riga an aika mar ne? Ƙala ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Ƙalu, sai suka ce marhaban bihi, maraba da zuwan Muhammad, fa ni'mal maji'u ja'a, ma dalla da wannan bako wanda ya zo gare mu. Ta su mafatahu da sannan sai aka buɗe ma annabi ƙofa da shi da mala'ika Jibrilu. Fa dakhala sama'a duniya, ya shiga sama ta kusa, bayan ya gama ya je sama ta biyu, thumma saniya wa thalitha kazalika. Duk samar da manzon Allah aka kai shi sai an nemi izinin budewa. To kaga ya nuna cewa sama tana da tsaro. Saboda haka yasa da Allah ya tashi bayanin ƙasa bai kawo kalmar tsaro ba. Amma in ka lura da Allah ya tashi bayanin halittar sama sai ce ya ƙawata ta da fitilu da kuma tsaro. Kaga kenan tsaron da yake sama babu shi a ƙasa. Sai Allah ya ce zalika taqdirul azizul alim, wannan ƙaddartawa ne na Allah mabuwayi masani. Allah mabuwayi masani, in banda Allah babu wanda zai tsara wannan. Malamai suna cewa idan aka ce ma Allah al'azizu mabuwayi, to yana ɗaukan kalmomin ma'ana guda uku. Akwai izzatul qadri, buwayar Allah ta girman zatinsa shi kansa. Saboda haka idan aka ce ma Allah al'azizu, babu wanda ya kai shi girma. Saboda haka Allah yana da buwaya ta ainihin wato zatinsa. Wa izzatul qahari, sannan Allah yana da buwaya ta wajen ƙarfinsa. Wa izzatul imtina, sannan Allah yana da buwaya ta wajen ba da tsaro. Don haka waɗannan abubuwa guda uku babu wanda zai gagara Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga ya nuna cewar Allah da ya halicci ƙasa ya halicci sama, don a idon ɗan adam babu halittar da ya kai su girma. Da ya tashi gama maganarsa sai ce zalika taqdirul azizil alim. Saboda ka gane in banda Allah babu wanda zai iya halittar sammai da ƙasa. To akwai mushkiloli guda uku game da bayanin da muka gabatar. Mushkila ta farko, idan ka dubi Alkur'ani, kamar yadda waɗannan ayoyi na suratul Fussilat suka tabbatar mana, Allah ya yi halittar sama da ƙasa. Allah ya halicci duniya a kwana 6. A nan bai faɗi haka a jere ba, amma dai in ka ƙirga kwanakin za ka samu guda 6 ne. To in ka dubi Alƙur'ani, babu shakka Allah ya ba mu bayani a cikin Alƙur'ani ya halicci duniya a cikin kwanaki 6. Kuma abin da zai baka sha'awa, ayoyi wurare guda 7 ne waɗanda Allah Maɗaukaki ya tabbatar da wannan. Na ɗaya a suratul A'raf aya ta 54, Allah ya ce inna rabbakumullahu alladhi
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Wannan shine wuri na farko a cikin Alkur'ani inda Allah ya tabbatar ya yi halittar sama da ƙasa a kwana 6. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Allah Abin bautanku shine wanda ya halicci sammai da ƙasa fi sittati ayami, a cikin kwana 6. Kaji inda ya faɗa. Thumma stawa alal arshi, sannan ya tabbata a saman al'arshi. Yughshi lailan nahara, yana rufe wato dare da yini, dare yana rufe yini, ya tulubu hasisa, kuma shi yana bin shi da sauri. Haka Allah yake ta canza su, dare ya zo, yini ya zo. Washamsa wal qamara wan nujumu musakhkharatin bi amrihi. Rana da wata da taurari dukkan su Allah ya hore su ne bisa ga umarninsa. Ala, ku sani, lahul khalqu wal amr, halitta tashi ce, umarni nashi ne. Tabarakallahu rabbul alamin. Albarka ta tabbata ga Allah mai iko da talikai. Wannan wuri shine na farko a sama. Na biyu fa, suratu Yunus aya ta 3 a farkon sura. Nan ma Allah ya ce inna rabbakum Allahu alladhi
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Nan ma
يدبر الأمر، ما من شفيع إلا من بعد إذنه.
haka.
ذلكم الله ربكم فاعبدوه، أفلا تذكرون.
Nan ma Allah maɗaukaki ya tabbatar da haka farkon suratu Hud, Yunusa. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin. Allah ya halicci samai da ƙasa a cikin kwanaki 6. Sun mastawa alal arshi, sa'an nan ya tabbata a saman al'arshi. Kaga yanda ya faɗa wancan ayar haka ya faɗa a nan. To sai ya ce yudabbirul amra. Wannan kalmar yudabbirul amra tana nuna maka duk abin da kaga ya auku a sammai da ƙasa ɗin nan, wallahi shirin Allah ne. Saboda haka ya ce yana shirya al'amura. Duk abin da kaga ya auku a duniya shirin Allah ne. Shi ne sai Allah ya ce ma min shafi'in illa min ba'di izni, babu wani wanda zai iya ceto sai bayan izinin Allah. Sai Allah ya ce to zalikumullahu rabbukum, wannan fa shine Allah mahaliccinku wanda ya kamata ku bauta masa. Afala tazakkarun, shin ba ku tunawa? Ba ku tunawa idan akwai wanda ya dace a bauta masa? Ai babu kamar Allah mahaliccin sammai da ƙasa. Allah ka samu iya bautanka. Wuri na uku, suratu Hudu aya ta 7. Wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda.
وهو الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وكان عرشه على الماء، وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Wuri na uku kenan, suratu Hudu aya ta 7. Nan ma in ka lura da yadda Allah ya kawo bayanin, zaka ga Allah yana ƙarfafa mu sani. Shi yasa ya dinga maimaita wannan a cikin Alƙur'ani. Wa huwa alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin. Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki 6. Kaga ya sake maimaita wannan kalmar. Ya san ya faɗa a suratul Araf, ya san ya faɗa a suratul Yunusa, ya sake faɗa a suratul Hudu, ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki 6. Wa kana arshuhu alal ma'i. Lokacin da ya halicci sammai da ƙasa ɗin nan, al'arshinsa tuntuni yana kan ruwa. Sai ce me yasa ya halicci sammai da ƙasa? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Saboda ya mana jarabawa waye wanda ya fi kyawun aiki. Wallahi wannan ita ce hujja da ta sa aka halicci ɗan adam. Babu wata manufa na halittan ka face a maka jarabawa, ka yadda akwai mahaliccinka, ka yadda za ka mar biyayya, a ɗiba ma lokaci idan ya ƙare da ka bauta ma Allah da ka bauta masa ba, Allah zai karɓi ranka. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Dalilin da yasa Allah ya halicci mutane, dalilin da yasa Allah ya halicci sammai da ƙasa, kaga a wannan ayin ya gaya mana dalilin halittan sammai da ƙasa, liyabluwakum, dan ya jaraba ku, ayyukum ahsanu amala. Wala in qulta innakum mab'usuna min ba'dil maut, sai Allah ya ce ma annabi, da Da za ka ce musu za a tada ku bayan kun mutu, abin mamaki za ga ɗan adam yana shakka. La yaqulanna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Kafirai cewa za su yi ma sihiri ne, ba da ma su yadda ba. Wanda aka halicce ka kake mamakin za a sake tada kai? Ai kai ka sani ba kai kai kanka ba, ba kai ka kawo kanka duniya ba. To ai ko wanda ya iya kawo ka duniya zai iya tada kai. To amma abin mamaki dan adam yana shakka. To sai wuri na huɗu shine Suratul Furqan aya ta 59. Allah ya ce allazi khalaqa samawati wal arda.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش.
Haka.
الرحمن فاسأل به خبيرا.
Nan ma kaga Allah ya tabbatar da kwanakin da ya halicci sammai. Allazi khalaqa samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyamin. Allah ya halicci sammai da ƙasa. A wannan karo sai ya ce da tsakaninsu. Kaga ya nuna duk inda kaji Allah ya ce as-samawati wal ardu, ko ba an faɗa ko ba a faɗa ba, Allah yana nufin wa ma bainahuma. Allah ya halicci sammai da ƙasa da abin da ya zo a tsakaninsu fi sittati ayyami, a kwanaki shida. Sun mastawa alal arshi, sa'annan Allah ya tabbata a sama al'arshi. Kaga wannan kalma ta summa ba aya ɗaya ba, haka ta dinga zuwa a waɗannan ayoyin. Saboda haka kar ka ɗauka kuskure ne, a'a haka ɗin ne. Sun mastawa alal arshi, sa'annan Allah ya tabbata a saman al'arshi. To sai Allah maɗaukaki yake cewa ar-rahmanu fas'al bihi khabira. In dai kana neman labari ne, labari na hakika na gaskiya, to koma ka tambayi Allah, domin al'amuran duka nashi ne. Wuri na biyar fa, Suratu Sajda aya ta 4. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون.
Kaga wannan ayar ta so ta yi kama da waccan ta Suratu Hudu, amma Allah maɗaukaki sai kawo bambanci. Suratu Yunusa. Na'am. A nan Suratu Sajda Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda. Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa wa ma bainahuma, da abin da ya zo a tsakaninsu, fi sittati ayamin, a cikin kwanaki shida. Thumma stawa alal arshi, sai ya tabbata a saman al'arshi. To sai ce malakum min dunihi min waliyyin, ba ku da wani majibinci in ba Allah ba, ba ku da shi, wala shafi'in, kuma babu ma wani mai ceto gare ku. Afala tatazakkarun, shin ba za ku duka tunawa ba? Babu mai maka wani abu sai Allah. Saboda ka yi sa wallahi mu gyara tsakaninmu da Allah. Allah ka samu iya. Wuri na shida shine Suratu Qaf aya ta 38. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب.
Allah maɗaukaki ya ce walaqad khalaqna as-samawati wal arda, haƙiƙa mun halicci sammai da ƙasa. Ya ce wa ma bainahuma. Kaga waɗannan ayoyin uku duka sai da ya kawo ma bainahuma. Suratul Furqan ya kawo, Suratul Sajda ya kawo, Suratul Qaf ya halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shida. Sai Allah ya ce wa ma masalamin lugumi, kuma babu wata gajiya da ta same mu, babu wani gajiya. To na ƙarshe fa, Suratul Hadid aya ta 4. Huwa alladhi khalaqa samawati wal arda.
هو الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
So wannan shine wuri na ƙarshe, wuri na bakwai, Suratul Hadid.
Huwa alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin. Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki 6. Thumma stawa alal arshi, sai Allah ya tabbata a saman al'arshi. Ya alamu ma yaliju fil ardi. Kaga wannan aya ta zo da ƙarin ilimi. Waɗannan halittu da Allah ya sammai da ƙasan nan, don ya nuna maka ba wai ya halitta bai sani ba ne. Ya ce yana sanin abin da yake shiga ƙasa, wa ma ya kharuju minha, da abin da ya fito daga ƙasa, wa ma yanzu min sama'i, da abin da yake saukowa daga sama, wa ma ya arju fiha, da abin da yake haurawa cikin sama. Duk abin da ke shiga da fita Allah ya sani. Sai ya ce wa huwa ma'akum, kuma yana ma tare da ku, yana tare da ku ta iliminsa, aina ma kuntum, duk inda kuke. Saboda haka ba inda zaka shiga ka buya ga Allah, babu. Wallahu bima ta'maluna basir. Baya ga cewar ya sani, kuma Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Allah ka kyautata tsoron mu gare ka. Kaga mun samu wurare guda 7 a cikin Alkur'ani. Waɗannan guraren gaba ɗaya Allah yake tabbatar da yayi halittar sammai da ƙasa a cikin kwanaki 6. To mushkila da aka samu shine sai ga kuma wani hadisi na Abu Huraira. Sai ga hadisin Abu Huraira. Kuma wannan hadisin na Abu Huraira yake ba da labari, ya ce a kaza Rasulullah biyadi, akwai ranar da manzon Allah ya kama hannuna, faƙala sai ya ce min, khalaqallahu turbata yawmas sabti, Allah ya halicci turbaya ne a ranar Asabar, wa khalaqa fiha aljibal yawmal ahadi, Allah ya halicci duwatsu a ranar Lahadi, wa khalaqa shajara yawmal isnain, itatuwa kuma Allah ya yi su a ranar Litinin, wa khalaqal makruha yawmas thulatha, mar abubuwa marasa kyau na duniya Allah ya tsara su ne a ranar Talata. A wannan hadisin, wato duk abin da ya zama mummuna, abin da rai bai so, shi ake nufi da almakaru, ma yukrahu mimma yuhlik, duk abin da ke iya halaka dan adam. Kamar misali, ai kaga akwai halittu da suke da guba, kamar misali maciji yana da poison, kamar kunama da wasu halittu waɗanda suke cutarwa. So duk tsari na wani abu da zai iya cutarwa Allah ya yi shi ne a ranar Talata. To amma kuma riwayar da yake ta zo da kalmomi daban-daban, akwai riwayar da aka samu daga Sabitun al-Bunani wanda yake cewa wa khalaqa tiqna yawm thulatha, Allah ya halicci, wato Allah ya halicci abubuwa masu ƙarfafa rayuwa a ranar Talata, a maimakon almakruh, abubuwan da rai baya so. Sai zama akwai riwaya da ta zo da wannan. Idan aka ce attiqnu ma yaqum bihi ma'ashu, duk abin da rayuwa ke tsayuwa da ita, wa yaslu bihi. Kamar misali, ai kaga a yanzu ana tono fetur, fetur ɗin nan da shine ake amfani da shi, motoci su yi tafiya da abubuwa da dama. To yana daga cikin nau'i na attiqnu, abin da za a tono shi daga ƙasa, Allah ya riga ya sa masa ƙarfi da tasirin da yake samar da amfani ga duniya. Kamar misali fetur ɗin, kamar misali coal da abin da ya shafi nuclear energy, wanda duka tsarin Allah ne. To duk wani abin da zai ƙarfafa daɗin rayuwar duniya wanda Allah ya binne shi a cikin ƙasa, manzon Allah ya ce Allah ya yi tsara shi ne a ranar Talata. Shi yasa ake kiransa dan kamar wancan riwaya da ya ce wa khalaqa tiqna. Menene at-tiqn? Shay'un yahsul bihi salahun, fa kullu shay'in yahsul bihi salahun. Duk abin da zai iya inganta rayuwa fa huwa tiqnun, da larabci ana kiransa at-tiqnu. To sai annabi ya ce wa khalaqan Nura yawmal arbi'a, Allah ya halicci haske a ranar Laraba. To wannan shi din ma an samu riwaya ta biyu ta wannan hadisi wanda take nuna cewar a maimakon haske annur sai aka samu annunu. Ka san wasu kalmomin za ka samu harafi ɗaya ne kawai bambanta tsakaninsu, da kalmar annuru da kalmar annunu, kaga harafi ɗaya ne bambanta su. To saboda haka yasa aka samu bambancin riwaya. Idan aka ce wa khalaqan nuna yawmal arbi'a, Allah ya halicci kifi.
A ranar Laraba, wato halittun da suke rayuwa a cikin ruwa. To sannan akwai riwaya da ta zo ma da albuhur, Allah ya halicci tekuna a ranar Laraba. To sai ya ce wa batha fiha dawabu yawmal khamis, sai Allah ya warwatsa dabbobin da kake gani a ranar Alhamis. Duk wata dabban da ka sani Allah ya gama halittanta a ranar Alhamis. Shi kuma annabi Adam fa, sai manzon Allah ya ce wa khalaqa Adam alaihi salam ba'da al-asr min yawm al-jum'a. Shi kuma annabi Adam sai aka halice shi bayan la'asar a ranar Juma'a, fi akhiri sa'ati min sa'ati juma'a, a ƙarshen sa'o'in Juma'a, a ƙarshen yinin Allah ya halicci annabi Adam mimma bainal asr ila al-layli. Sai manzon Allah ya ce tsakanin la'asar zuwa dare aka halicci annabi Adam alaihi salam. To wannan hadisin yana al-Musnad kuma yana Muslim, Sahihu Muslim, shine hadisin 2789. To babu shakka malaman hadisi sun yi martani ga wannan hadisin ƙwarai, kuma da kusan duk malaman da ke sharhin Sahihu Muslim idan ka duba wannan hadisin zaka ga suna inkarinsa. Kamar misali al-Imam al-Qurtubi mai littafin al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, yana juz'i na 7 shafin 341, ya ce hazihi riwaya laysat bi shay'in, wannan hadisin ba komai ba ne. Idan malamin hadisi ya faɗi haka yana nufin hadisin bai inganta ba. So kaga dai hadisin yana Sahihu Muslim amma kuma bai inganta ba. Sai al-Imam al-Qurtubi ya ce dalili kuwa li'anna al-arda khuliqat ba'da al-ma'i, Allah ya halicci ƙasa ne a bayan halittar ruwa, wa alal ma'i kuma ya halicci duniyar akan ruwa. Wannan ya faɗa a farkon suratu Hudu, wa huwa alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu alal ma'i. Sai ce hadha qabla khalqi samawati wal ardi, kaga kafin halittar samai da ƙasa kenan. Sai ya ce wa tahqiqul qawl, gaskiyar magana ita ce annahu lam yadhkur fi hadha al hadisi nassan ala khalqi samawati. Wannan hadisin baya magana da ta shafi halittar sammai, ma annahu zakara fiha ayyamul usbu' kullaha. Yace in ka lura ya kawo kwanakin sati gaba ɗaya, ya kawo kwanakin sati domin hadisin abin da Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara bayanin an halicci turbaya ranar Asabar, aka gama halitta ranar Juma'a. Kaga kenan an samu kwana nawa ana halitta? Kwanaki 7. Ke to kaga wannan hadisin ya saba ma nassin Alqur'ani, tunda Alqur'ani kaga mun karanta ayoyi wuri 7 inda Allah ke cewa halittansa na samai da ƙasa ya tabbata ne a kwanaki 6. Yaya za a samu hadisin da zai warware wannan bayani daga Allah Tabaraka wa ta'ala? Saboda haka ya ce wannan hadisin laysa bi shay'in, ba komai ba ne. Wa zakara ma khalaqa Allah ta'ala fiha, falau khalaqa as-samawati fi yawmin za'idin ala ayyamil usbu'i. Yanzu inda a ce Allah ya ƙara halitta, lakana khalqu samawati wal ardi fi samaniyati ayyam, kaga ya zama a kwana 8 kenan. Wa dhalika khilaful mansusi alaihi fil Qur'an, wannan ya saba ba nassin da Alqur'ani ya tabbatar, wala sa'ira ilai, kuma babu wani dalili wanda zai iya ƙarfafa ma wannan. Yace qad ruwiya hadha alhadisi fi ghairi kitab Muslim, wannan hadisin ba al-Imam Muslim kada ya ruwaito ba, an samu wasu littafai, wasu malaman hadisi suka ruwaito bi riwayatin mukhtalifa, amma duk riwayar da aka samu zaka same ta muttariba, wannan riwayar wato ba ta tabbata saboda akwai kalmomin da ba su inganta. Wa fi ba'dha annahu khalaqa al-arda yawm al-ahadi wal ithnain wal jibal yawm al-thulatha. Akwai riwayoyin da aka samu waɗanda ba shakka sun zo da tsari kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. To shine sai ya ce idan aka samu hadisi wanda ya ce an yi halitta a wasu kwanaki ba shida ba, sai ce fala yu'tamadu, ba za a dogara gare shi ba, alama tadammanatu min tartibil makhluqat fi tilkal ayyam. Hakanan tsarin jera halittan da ya zo a hadisin shi ma ba za a yi amfani da shi ba idan ya saba ma nassin Alqur'ani.
Sai ce me ake dogara da shi? Wallazi yu'tamadu alayhi fi zalika, idan kana son ka san menene jerin halittun Allah, ya ce ka dawo suratu Fussilat daga aya ta 9 zuwa aya ta 12, in ji al-Imam al-Qurtubi. Saboda haka duk malaman sunna suna aiki da waɗannan ayoyi da muka karanta daga aya ta 9 zuwa aya ta 12 ta suratu Fussilat. Qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayni. Kaga kenan in kana so ka san wanne ne farkon halitta, to Alqur'ani ya ba da amsa, shine suratu Fussilat. To wannan bayanin al-Imam al-Qurtubi kuma ba shi kadai ba, haka nan Ibn Taymiyya ya yi martani ga al-Imam Muslim game da wannan hadisi. Zaka gani a Majmu'u Fatawa, mujallal na farko, shafin 256 da kuma mujallar na 18, shafin 73. Haka nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akwai littafinsa Al-Manarul Munif, shafi na 84. Haka nan Ibn al-Mulaqqin, wanda yana daga cikin fitattun malaman hadisi kuma na fiqh, in kaga duba Tuhfatul Muhtaj, wanda yana mujallar na 2, shafin 563. Abin da ya inganta shine yaushe ne Allah ya fara halitta? Kaga wannan hadisin ya ce ranar Asabar, to ba gaskiya ba ne. Abin da ya tabbata shine Allah ya fara halitta, awwalul khalqi kana yawmul ahad, farkon halitta a ranar Lahadi ne. Ai shi yasa kaga ma ya zo da a larabci al-ahadu na ɗaya, al-isnaini, salasa har zuwa gaba, saboda haka ya dace da tsarin larabcin. Ranar Lahadi Allah ya fara halitta, wannan shine abin da ya inganta, ranar Lahadi. To Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa a mujallar na 17, shafin 235 ya ce wa ammal hadisu alladhi rawahu Muslim, wannan hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito cewa khalaqallahu turbata yawmas sabti, Allah ya halicci turbaya a ranar Asabar, ya ce fa huwa hadisun ma'lul, hadisi ne wanda yana da aibu, hadisi ne yana da aibu. Yace kuma aibun nan manyan masana suka bayyana, kamar suwaye? Yace qadaha fihi a'immatul hadis kal Bukhari, malamin al-Imam Muslim na farko, da farko malamin al-Imam Muslim shine al-Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari bai ruwaito wannan hadisin ba, hadisin Abu Huraira da ake cewa Allah ya fara halitta ranar Asabar, ya halicci turbaya. Al-Imam Bukhari bai kawo hadisin ba, kuma ya gaya ma al-Imam Muslim wannan hadisin bai inganta ba. Kaga kenan babban masanin hadisi irin al-Imam Bukhari ya ce bai inganta ba, amma abin da al-Imam Bukhari ya faɗa shine annahu mawqufun ala Ka'abin, ba shakka hadisin ya tsaya ga Ka'ab, Ka'abul Ahbar, wanda kuma Ka'ab yana daga cikin tabi'ai, shi ko Abu Hurairah sahabin manzon Allah ne. So sai ya zama asali wannan hadisin ba shi da alaka da Abu Huraira, ba shi da alaka da Abu Huraira. Ai saboda a isar da shi ga manzon Allah, shi yasa aka ce Abu Huraira shi ya ruwaito. Abinda al-Imam Bukhari ya faɗa shine babu shakka Ka'ab shine wanda ya faɗi wannan maganar, kuma ba al-Imam Bukhari kaɗai ba. Ibn Taymiyyah ya ce wa qad zakara ta'lilahu al-Baihaqi aidan. Al-Imam al-Baihaqi shi ma ya bayyana illar wannan hadisi, wa bayyanu annahu galatun laysa mimma rawahu Abu Hurairah an nabi. Waɗannan manyan masana hadisi sun ce babu shakka an samu kuskure, don wannan hadisin Abu Hurairah bai riwaito shi ba. Wa huwa mimma ankara al-huzzaqu ala Muslim ikhrajahu iyyahu. Yana daga cikin hadisai kaɗan waɗanda suke Sahihu Muslim wanda malaman hadisi suka yi inkari ga al'imam Muslim, don me ya ruwaito wannan hadisi, don me ya saka wannan hadisin a littafinsa. Kama an karo alaihi ikhraj ashiya yasira. Ibn Taymiyya ya ce to ba wannan hadisin kadai ba ne, akwai hadisai marasa yawa waɗanda manyan malamai sun kushe ma al'imam Muslim a dalilin kawo su a littafinsa, saboda duniya ta san cewar Sahihu Muslim yana daga cikin mafi ingancin littafan hadisi, to sai gashi kuma an samu hadisin da bai inganta ba. Saboda ka babu shakka akwai hadisai masu rauni a Sahihu Muslim. Kuma wannan hadisin da muka karanta, kamar yadda Ibn Taymiyya ya faɗa, ya ce yana daga cikin dalilai waɗanda suke sa malaman hadisi na aibanta al-Imam Muslim akan riwayoyi waɗanda ba su da kyau, wanda suke kawo rudani Game da fahimtar wani abin da Allah ya riga ya gama shi a cikin Alkur'ani. To sai ce wa qad zakara Abul Farj Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi ya kawo bayani inda yake fassara wannan sura, wato khalaqal arda fi yawmayn. In ka dubi daidai wannan gaba, sai ya kawo hadisin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya ce khalaqal arda, Allah ya halicci ƙasa kamar yadda Allah ya faɗa a Qur'ani, fi yawmaini. Sai Abdullah bin Abbas ya ce to yawmaini ɗin nan fi yawmil ahadi wal isnaini. Da Allah ya ce ya halicci ƙasa a kwanaki biyu, yana nufin ya halicci ƙasa a ranar Lahadi da ranar Litinin. Wa bihi qala, to ba wai Abdullah bin Abbas kadai ba, sai Ibn Taymiya ya ce wannan ita ce fasaran Abdullah bin Salam, sahabin manzon Allah. In ka dawo ga tabi'ai fa, akwai al-Imam Dhahaku, al-Imam Mujahid, Ibn Jurayj, al-Imam Suddi. Sai ce wal aksarun, akasarin malaman sunna abin da suka tabbatar da shi kenan. Kaga kenan ba za ka yi aiki da duk wani hadisi da ya ce an fara halitta ranar Asabar ba. Yaushe Allah ya fara halitta? Ranar Lahadi. Kaga ya kawo mana hujja da fassaran sahabban manzon Allah da fassaran tabi'ai mafi yawa. Kuma in ka dubi mujallar na farko shafin 256 littafin sa har yanzu, ya ce wal hujjatu ma'a ha'ula'i, kuma hujja tana tare da waɗannan malamai, fa innahu qad sabata bil kitabi was sunnati wal ijma'. Abu ne wanda ya tabbata, hujjansa ta zo a cikin Alqur'ani, hujjansa ta zo a hadisin manzon Allah, hujjansa ta zo ta samu ijma'in fahimtar malaman sunna. Me yake nufi? Yace annallaha ta'ala khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam. Wannan babu makawa, a kwanaki shida Allah ya halicci samai da ƙasa. Sai ya ce wa inna akhira ma khalaqahu huwa Adam. Ƙarshen halittun Allah gaba ɗaya shine Annabi Adam. Saboda haka da kake ganin kuda yana shawagi, ya riga ka zuwa duniya. Babu abu na ƙarshe sai ɗan Adam. An gama da komi kafin aka halicci mutum. Wannan ita ce fahimtar da ta samu hujjoji na ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Wa kana khalaqahu yawmal juma'a. Yaushe Allah ya halicci Annabi Adam? Ranar Juma'a. Kaga ranar ƙarshe kenan, rana ta shida. In ka ɗauki lissafi daga Lahadi, rana ta shida ita ce ranar Juma'a, ita ce ranar ƙarshe. Saboda haka yasa Allah ya mai da ita budurwar rana. Wa hadha alhadisul mukhtalafu fihi, wannan hadisin da malamai suka samu saɓani a kai, annahu khalaqa zalika fil ayami sab'a. Ai kaga hadisin Abu Hurairah yana nuna an yi halittar a kwana 7, an fara daga ranar Asabar an gama Juma'a, kaga kwana 7 kenan. Wa qad ruwiya bi isnadin asahhu min hadha, abin da aka ruwaito hadisi daga manzon Allah wanda isnadin sa yafi wannan kyau shine anna awwalal khalqi kana yawmal ahadi, farkon halittar Allah ranar Lahadi ne. Wannan shine abin da hadisi mafi inganci ya tabbatar. Haka nan kuma a littafin Majmu'u Fatawa a mujallar na 17 shafi na 233 ya ce wa idza kana akhirul khalqi kana al-jum'a, wa idza kana akhirul khalqi kana yawm al-jum'a. Idan ya kasance ƙarshen halittar Allah ya kasance ne a ranar Juma'a, dalla ala anna awwalahu kana yawmal ahadi. Wannan shi ya nuna cewar farkon ranar halitta ranar Lahadi ne. Sai ce li annaha sittatun, saboda ai kwanakin guda shida ne. To wannan zaka gani ma don Ibn Taymiya ya magana nan a wurare da yawan gaske na littafansa, hatta a littafin Aljawab Sahih yana mujallal na shafi na 443. To haka nan Ibn Kasir ya yi magana a tafsirin wannan aya, ya yi korafi game da wannan hadisi na Abu Huraira. Haka nan kuma zaka gani a littafinsa na tarihi Albidayatu wan Nihaya, yana mujallar na farko shafi na 27. Ibn Kasir ya ce wa qad takallama fi hadha hadis, wannan hadisin na Abu Huraira manyan masanan hadisi a tarihi sun yi korafi a kansa. Sai ya ƙirga su, ya ce akwai Ali ibn Madini, akwai al-Imam al-Bukhari, akwai al-Imam al-Baihaqi wa ghayruhum min al-huffazi. Masana hadisi ba waɗannan kaɗai ba sun tabbatar da hadisin Abu Huraira nan bai inganta ba. Qala al-Bukhari fi tarikh, al-Imam al-Bukhari yana da kitabut tarikh, Sai ya kawo bayanin da Imam Bukhari yayi, ya ce wa qala ba'dhum an Ka'abin. Abin da Imam Bukhari ya faɗa, wannan hadisin an samu waɗanda suka ruwaito suka tabbatar da cewa Ka'ab shine kadai ya faɗi wannan magana. Sai al-Imam Bukhari ya ce wa huwa asahhu, wannan riwayar ita ce mafi inganci. Anna hadha al-hadith mimma sama'ahu Abu Huraira, cewa wannan hadisin Ka'ab ya ji hadisin daga wajen Abu Huraira, wa talaqahu min Ka'ab al-akhbari. Sai ce fa innahuma kana yastahibani, babu shakka Abu Huraira da Ka'ab suna haɗuwa, suna tafiya tare, sukan zauna wuri guda su yi bitan hadisi, ya tajalasani lil hadisi da Abu Huraira da Ka'ab al-Ahbar. Amma shi Ka'ab al-Ahbar ba sahabi ba ne, Abu Huraira kuwa sahabi ne. Fa hadha yuhaddisuhu an suhbatihi, idan sun zauna Abu Huraira sai ya bashi labari game da manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Wa hadha yuhaddisuhu bima yusaddiquhu an nabi, shi kuma sai ya bashi labari saboda malami ne na Banu Isra'ila kafin ya musulunta. Saboda haka sai ya bashi labari game da abubuwan da suke cikin littafansa wanda ya rubuta na ilimi. To ana nan da yake Abu Huraira yakan karantar da shi, shi kuma sai ya karantar da Abu Huraira abin da yake Bible. To sai aka wayi gari waɗanda shi Ka'abul Ahbari ya ba su labari, sai ya danganta wanda ya ba su labari cewa ya karɓo da Ka'abul Ahbar, sai ya danganta shi ga Abu Huraira kai tsaye, alhali kuma ba Abu Huraira ya rawaito wannan hadisi daga manzon Allah ba. To saboda haka sai Ibnu Kasir yake cewa abin da ya tabbata in ka dubi wannan hadisin, ya ce fihi zikiru khalqil ardi wa ma fiha min sab'ati ayyamin. Ai hadisin inda yake da mushkila shine ya nuna cewar Allah ya halicci duniya ne a cikin kwanaki 7. Sai ce wa hadha khilaful Qur'an. To ai wannan ya saba ma ayoyin Alqur'ani. Ayoyin Alqur'ani sun ce kwana 6 ne. Li'anna al-arda khuliqat fi arba'ati ayyamin, ita ƙasa an gama halittanta a kwana 4. Thumma khuliqatis samawati fi yawmayn, sama kuma fa Allah ya halicce ta a kwanaki 2, min dukhanin, daga wani hayaki wanda Alqur'ani ya tabbatar. Sai Ibnu Kasir ya ce to wannan hayakin wa huwa bukharul ma'i, asali abin da ake nufi tiririn ruwa ne, tiririn ruwa alladhi irtafa'a hina Taraba al-ma'u al-azim alladhi khalaqa min zabadihi al-arda, lokacin da Allah ya halicci ƙasa da ƙuduransa. Allah ya halicci ƙasa da ƙuduransa, wannan halittar na ƙasan Allah ya yi daga ruwa, wannan ruwa da yake ƙarƙashin al'arshinsa. To halittan da Allah ya yi da yake da ƙuduransa ne, wata ƙara ce ta fito mai tsananin gaske saboda halittar ƙasa ɗin daga wannan ruwan. To wannan ƙarar bayan an cura ƙasan sai wannan tiriri ya yawa a sararin samaniya. Wannan tiririn shine Allah ya kira shi ad-dukhanu, in ji Ibnu Kasir. Wannan yana cikin littafinsa Al-Bidayatu wan Nihaya. To kuma ya ce wannan bayani da muka gabatar ba daga wurin shi ba ne kawai. Ya ce Allah ya yi bil qudratil azima al-baliga, wanda ya halicci sammai da ainihin tiriri ko hayaki da ya turbuɗe a bayan halittar ƙasa. Kaga dai halittar ƙasa ita ce farko, to amma bayan Allah ya halicci ƙasan da ƙuduransa, akwai fashewar da ta faru mai ƙaran gaske daga wancan ruwa. Wancan ruwan sai ta da wannan tiriri. Tiririn yana da kauri, shi yasa Allah ya kira shi ad-dukhan, hayaki. Ta sai ce wannan maganar da na yi ba nawa ba ne, ya ce Ismail bin Abdurrahman As-Suddi yayi wannan fassara al-Kabiru fi khabarin zakarahu, wanda shi kansa ya ba da labarin ne an Abi Malikin. Abu Malikin kuma fa ya karbo daga Abu Salihin. Abu Salihin ya karbo daga wa? Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad. So kaga an samu fassarar sahabin manzon Allah. To sai ya sake cewa kuma ba Abdullahi bin Abbas ne kaɗai ya tabbatar da wannan ba, akwai Murratul Hamdani, riwayarsa wani tabi'i, shi kuma ya kawo daga Abdullahi bin Mas'ud. Shi ma Abdullahi bin Mas'ud ya fassara wannan da haka. So kaga an samu fassarar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka wancan hadisin bai inganta ba ta bayanin Ibn Kasir, kuma za ka gani ta bayanin al-Imam Munawi A littafin Faidul Qadir yana juz'i na 3, shafi na 447. Ko amma duk da haka akwai malaman da suke ganin wannan hadisin ya inganta. Akwai waɗanda suke goyon bayan al-Imam Muslim akan wannan hadisin. Daga cikinsu kuwa akwai Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Shi yana ganin wannan hadisin da ya zo da bayanin Allah ya halitta a kwanaki 7 ya inganta. Hadisin al-Imam Muslim ingantacce ne, yake cewa kuma bai saba ma nassin Alkur'ani ba, illa shi yana bayanin halittar da Allah ya tsatsara. Kenan bayan wancan halitta shine aka samu Allah Maɗaukaki ya dinga gyaran halittun. To ranakun da Allah ya gyara halittun duniya sama da ƙasa kwanaki 7 ne, ba kwanaki 6 ba ne. Amma asali halittan sammai da ƙasa kwanaki 6 ne. To akwai hadisin Sayyidina Abubakar wanda shine Ibn Taymiyyah yake tabbatarwa. Hadisin Sayyidina Abubakar As-Siddiq yake ba da labari, ya ce akwai ranar da Yahudawa suka zo wajen Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da Yahudawa suka zo ga manzon Allah, faqalu, suka ce: ya Muhammad, akhbirna ma khalaqa Allah ta'ala min al-khalqi fi hadhihi al-ayyam as-sitta. Ya kai Muhammad, mun zo ne don ka ba mu labarin halittun da Allah ya yi a cikin kwanaki 6 ɗin nan, muna so ka gaya mana, in ji Yahudawa. Faƙala, sai annabi ya ce: khalaqa Allah ta'ala al-arda, Allah ya halicci ƙasa, yawmal ahadi wal isnain, ranar Lahadi da Litinin. To kaga wannan ya dace da bayanin Allah na Alqur'ani. Wa khalaqal jibala yawmal thulatha, ya halicci duwatsu a ranar Talata. Wa khalaqal mada'ina wal aqwata, Allah ya halicci birane da abinci, wal anhara, da ƙoramu, rafuka, wa umranuha, duk abin da ke raya al'umma, wa kharabiha, da abin da ke rusa al'umma. Abin da ke raya birane ya rusa birane, Allah ya yi shi ne yawmal arba'a, ranar Laraba. To wannan ranar Laraba kaga fahazihi arba'a, fahazihi arba'a, sai ya dace da yanda Allah ya faɗa a Suratu Fussilat: a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn, har dai ya karanta ya iso ila sawa'i sa'ilin. Wato annabi da kansa ya karanta ma Yahudawa, da ya faɗi haka sai da ya karanta waɗannan ayoyin waɗanda muka karanta a yanzu. To sai ya ce: wa khalaqa samawati wal mala'ika, Allah ya halicci sammai da mala'iku, yawmal khamis, a ranar Alhamis, ila salasi sa'atin, har dai zuwa ga sa'o'i 3 na ranar Juma'a. Wa khalaqa fi awwali sa'atin, a farkon lokaci na ran Juma'a Allah ya halicci al'ajal, ajali na ɗan adam. Wa fi saniya, a lokaci na biyu Allah ya halicci al'afata, duk wata musiba da ke iya samun mutane. Wa fi salisa, a sa'a ta uku Allah ya halicci Adam alaihi salam. Askanahu aljanna, sai Allah ya sa shi a cikin aljanna, duk dai a ranar Juma'a. Wa amara bi Iblis bi sujudi lahu, Allah ya yi umarni ga Iblis ya yi sujuda ga Annabi Adam, bai yi ba. Annabi Adam ya saba ma Allah, ya ci ɗan ice. Wa akhrajahu minha, sai Allah ya fitar da Annabi Adam daga aljanna fi akhir sa'a, a sa'ar ƙarshen Juma'a. Wato kaga an halicci Annabi Adam bayan azahar, bayan la'asar, kafin rana ta faɗi an sa shi aljanna, har ya saba ma Allah, har an fitar da shi daga aljanna. Sai Yahudawa suka ce: sadakta, ka faɗi gaskiya, idza atmamta, in ka cika magana. Ka ji ba Yahudi, ka faɗi gaskiya amma in ka cika magana. To nan da nan annabi ya gane, sai Ramazan Allah ya ɓaci, hankalinsa ya tashi. Wato suna nufin me? Annabi ya yarda Allah ya halicci sammai da ƙasa a kwanaki 6. Suka ce to sai ka cika mana bayani. Wato suna nufin Allah ya huta a rana ta bakwai. Wannan shine cika magana. Wato in dai annabi bai cika ba, to ba za su karɓa ba. To annabi ya hangi me suke nufi. Manzon Allah sai ransa ya ɓaci nan take, sai Allah ya saukar da Suratu Qaf aya ta 38: wa laqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lugubin. Sai Allah ya tabbatar da farko gaskiya ne, mun halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu a kwanaki 6, amma babu wahala da ta same mu. Idan aka ce al-lugub ana nufin at-ta'abu, babu gajiya, babu wahalar da ta same mu. Sai Allah ya ce ma annabi: fasbir ala ma yaquluna, kai haƙuri da abin da suke faɗa.
To wannan hadisin na Sayyidina Abubakar ya samu riwayar Abdullahi bin Abbas, wanda kusan riwayoyin sun zo iri ɗaya. Zaka gan shi a littafin al-Imam al-Hakim al-Mustadrak, hadisi na 450. To kaga a nan mun samu tabbas game da kwanakin da Allah ya halitta. In ma ka ji an ce ma Allah ya fara halitta Asabar, babu shakka wannan hadisi mafi yawan malamai suna rejecting din shi, ba sa karɓa, saboda me? Ya ci karo da ayoyin Alkur'ani. Amma akwai mutanen da ke gaskantawa waɗanda suke ganin ai wannan adadin bai ci karo da adadin da Alkur'ani ya kawo ba. To sai mushkila ta biyu. Mushkila ta biyu, me ake nufi da rana? Yanzu misali, abin da Allah Maɗaukaki ya gaya mana shine a innakum latakfuruna billazi khalaqa samawati wal khalaqa al-ardha fi yawmayn. Yanzu kuna kafurcewa da wanda ya halicci ƙasa a kwana biyu. Idan Allah ya ce kwana biyu, me tsawon kwana ɗaya? To babu shakka inda zaka dubi littafan luga kamar al-Mufrada na al-Imam Ragib al-Asfahani, yana cewa al-yawmu fi lugati al-arab yu'abbaru bihi an waqti tulu'i shamsi ila ghurubiha. Asali da Larabci idan aka ce yini, daga bullowar rana zuwa ɓuyanta shine yini, banda daren, wannan shine al-yawm. To amma Larabawa ba sa tsayawa akan haka, saboda haka suna iya faɗin, suna iya cewa fil yaumi, alhali ba wannan tsarin ba, ba wai daga bullowar rana zuwa ɓuyanta ba ne. To kuma za ka gani a littafan tafsirai daban-daban, kan misali al-Imam al-Alusi a littafin Ruhul Ma'ani ya ce wal yawmu fil mashhuri, yana mujallar na 6 shafin 62, Ruhul Ma'ani, tafsirin al-Imam al-Alusi, ya ce in aka ce yini, ibaratun an zamani kauni shamsi huwa fawqa al-ufuqi, ai ana cewa yini daga bullowar rana zuwa ɓuyanta, kenan ranar tana sararin samaniya. Wa uridu minhu ma hakuna alwaqtu mutlaqan, amma in ka dubi abin da Allah yake nufi a nan, ya ce zaka fahimci lokaci ne kawai Allah ya saki. Me dalili? Yace li annahu la yatasawwaru zalika qabla khalqi as-sama'i wal kawakib. Allah ya ce ya halicci ƙasa a yini biyu. Ya za a gane yini? Za a gane yini ne daga bullowar rana zuwa ɓuyanta. A lokacin da Allah ya halicci ƙasan babu ranar da za ta bullo, bare a gane tsawon yini. Allah ya sa mun gane. To saboda haka yasa yake cewa malamai da yawa su suna ganin yinin da Allah yake faɗa ba yanda yake a zamanin yanzu ba ne. Ya ce amma duk da haka yutamalu zalikal waqti yahtamilu an yakuna bi miqdari al-yawmi al-ma'ruf. Ja al-Imam al-Alusi, akwai sabanin fahimta ƙwarai, akwai malaman da suke ganin wancan yini bai yi kama da yini na yau ba. Me ya bambanta su? Saboda yini na yau akwai rana, wancan yinin kuma da Allah yake magana ba a ma yi ranan ba. An ce an fara halittan ƙasa, ba a yi sama da sammai ba, bare abin da ke cikin sammai. Kaga an fara halittan ƙasa, wannan shine bayanin Alkur'ani, babu ko shakka a kai. To saboda haka yasa malamai sai suka zama kashi biyu. Ibn Taymiyya yana daga cikin malaman da suke ganin wannan yinin da Allah ya ce yini biyu ba irin wanda muke amfani da su ba ne. Wannan zaka gani a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 18 shafin 210, ya ce innahu subhanahu akhbara annahu khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin. Allah ya gaya mana ya halicci sammai da ƙasa a kwanaki 6. Wasawa'in ƙila, ya ce to ko ka ɗauka inna tilkal ayyam bi miqdari hadhihi al ayyam, waɗancan kwanakin suna daidai da kwanakin yanzu, bi tulu'i shamsi wa gurubiha, cewa in rana ta bullo ta buya shi ake ce mai yini. Au ƙila, ko ka ɗauki fahimta ta biyu wanda malamai suke cewa innahu akbaru minha, wancan lokacin tsawonsa ya fi wannan. Sai ya ce akwai ma wanda ke cewa inna kulla yaumin, kowace rana ɗaya ƙadarhu alfu sana, shekara 1000 ne. Saboda haka idan Allah ya ce ya halicci duniya, ya halicci doron ƙasa a kwana biyu, yana nufin ya halicci doron ƙasa a shekara 2000. To a ƙarshe sai Ibn Taymiya ya ce fala raiba anna tilkal ayyam allati khuliqat fiha samawati wal ardu, babu dai shakka waɗancan kwanaki da aka halicci sammai da ƙasa gairu hazihil ayyam, ba irin waɗannan kwanakin ba ne. Wa gairu zamanin ladhi huwa miqdaru harakati hadhihi al-aflak, Ba a irin wannan lokaci wanda ake gane time ta motsin manyan halittun duniya. Saboda misali, ya ake gane lokaci? Saboda rana, alaƙar rana da duniya ko alaƙar wata da duniya ake gane lokaci. Kaga ai saboda akwai taurari ne. To a lokacin da Allah ya ce ya halicci ƙasa a kwana biyu, ba a ma yi halittan taurarin ba gaba ɗayansu. Saboda haka sai Ibn Taymiya ya ce wancan lokacin ba irin wannan ba ne. To amma gaskiya mafi yawan malaman tafsiri suna barin maganar yadda Allah ya faɗe ta. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Kashaf, al-Imam az-Zamakhshari, shine tafsirul Kashaf, yana juz'i na 3 shafi na 285, ya ce az-zahiru annaha min ayyamid dunya. Me Allah ya faɗa mu ɗauki zahiri, kuma wannan ɗaukansa a zahiri shine gaskiya. Idan aka tambaye ka Allah ya halittan sammai da ƙasa a kwana 6, waɗannan kwanaki, ka ce waɗannan da muke mu'amala da su. Ka faɗa wa mutum haka. Me dalili? Ai in ka dubi abin da Allah ya fara maganar da shi, za ka gane dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan misali. Allah yake ce makafiran Makka, ƙul a innakum latakfuruna, yanzu ku za ku kafurce, billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn, za ku kafurce ma wanda ya halicci ƙasa a kwana biyu. Ai kaga Allah yana nufin kwana biyun da muka sani ne. Ai shi yasa yake tambayar, domin abin mamaki ne. Amma idan aka ce Allah ya halicci ƙasa a shekara miliyan 40,000, sannan ka ce a wannan, to daga nan ne kafirai suka ɓace. Shi Allah yana faɗa ne don ka gane abin mamaki, ka gane kuduran Allah ta fi ƙarfin komi. Yanzu za ku kafurce ma wanda ya halicci doron ƙasa a kwana biyu? Sai malaman suna suka ce to gaskiya zahiri haka Allah yake nufi. Babu shakka a kwana biyu Allah ya halicci ƙasan nan da muke kanta. Kuma in ka dubi tafsirin al-Muharrar al-Wajiz na Ibn Atiyya, shi ma haka game da wannan aya, yana mujallar na 3 shafin 152, ya ce qala aksaru ahli tafsir, mafi yawan malaman tafsiri sun ce al-ayyamu hiya min ayyamid duniya. Waɗannan kwanaki da Allah ya wannan halitta, waɗannan kwanakin sun dace da kwanakin da muke amfani da su a duniya a yau. Haka nan in ka dubi tafsirin, in ka dubi bayanin Ibn Kasir shi ma a littafin Al-Bidayatu wan Nihaya, a farkon littafin, domin farkon littafin Al-Bidayatu wan Nihaya ya ɗauko tarihin halittar duniya ita kanta. Sai Ibn Kasir a mujallar na farko shafi na 16 ya ce al-jumhur, galibin malamai, ala annaha ka ayyamina hazihi. Ibn Kasir ya ce kwanakin nan da Allah ya halittar duniya da yake cewa kwana biyu, to waɗannan kwanaki biyu kamar waɗannan kwanakin da muke amfani da su ne. Haka ma Ibn Usaimin in ka dubi tafsirinsa wa juz'i na inda ya ɗauki surorin Al-Hujurat zuwa Suratul Hadid, shafi na 364, Ibn Usaimin ya ce khalaqaha Allahu azza wa jalla fi sittati ayyam, Allah ya halicci sammai da ƙasa a kwanaki 6, wal ayyam atlaqaha. Ai Allah yana sane, ya ce na halicci doron ƙasa a kwana biyu. Tunda ya ce kwana biyu, bai ce ga tsawon kwana ba, to kenan ya tabbata alal ma'rufil ma'hudi, kwanar da ka sani shi ita ce Allah yake magana a kai. Amma in ka lura inda Allah yake son ya mana bayani lokacin da ya bambanta da namu, so yakan ce wa kana yawman inda rabbika, misali inda Allah ke ba da misali ga kwana, don ranakun tsawonsu ba ɗaya ba ne a wurin Allah. Ya danganci inda Allah yake ba da misali da shi, kowane sashi da irin tsawon yininsa. Fi yawmin kana miqdaruhu, kaga sai Allah ya ce a wani yini wanda kimarsa, kaga inda a ce wannan yinin ya bambanta da namu da Allah ya faɗa. Amma tun da kaga Allah ya ce fi yawmaini, ashe yinin namun ne, inda ba yin tsawon yinin namu ba ne da Allah Maɗaukaki wato ya fassara da sai ya ce wancan yini ga tsawonsa. Saboda haka babu shakka yanda kaga daɗewar kwanaki 7 a yau, haka Allah ya halicci duniya a kwanaki 6. To sai mushkila ta ƙarshe shine in ka dubi bayanan da muka karanta gaba ɗaya, za ka gane ta bayanin Allah Maɗaukaki doron ƙasa Ya samu halittar kwana 4, amma sararin samaniya fa ya samu halittar kwana 2. Wannan shi yake gwada maka ƙuduran Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan zai sa bature ya ce a ƙarya ne, ai sama ta fi wahala a kan ƙasa. To ai ba Allah ba kenan ko? Ai shi Allah ba abin da ya gagare shi. Saboda ka in ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi da yake fassarawa, ya ce inna muddata khalqis samawati, lokaci da aka ɗauka wajen halittan sammai, aqallu min muddati khalqil ardi, lokacin ya gaza wanda aka ɗauka ta wajen halittan ƙasa. Ma'a anna samawati a'zam, sama ta fi girma, kowa ya sani. Ai Allah Maɗaukaki ya faɗa shi da kansa, a antum ashaddu khalqan amis sama. Allah ya sani sama ta fi girma, ta fi tsananin halitta, amma kuma kwana 4 aka ɗauka ana yin doron ƙasa, kwana 2 Allah ya haɗa masammai duka, daga sama ta ɗaya har ta bakwai, da rana da wata da taurari, duk abin da ke cikinsu gaba ɗaya a kwana 2 aka yi. Amma doron ƙasa kwana 4 ne. Za ka ce me yasa? Wannan shi yasa duk sa'ilin da kake karatu sai kai karo da inda bature ya faɗi magana daban, ka yi watsi da nashi, ka riƙe maganar Allah. Maganar Allah ita ce gaskiya. Ai kaga yanzu suna ta kashe kuɗi, wai suna ta leƙe-leƙe a gurbin duniya, a leƙa ta dama, ta hagu, ta tsakiya, wai ko za a ga wata duniya da take da ɗan adam. Yanzu ban da batan basira, shi ma za ka yi wani tunani. Allah ya riga ya ba mu amsa a cikin Alƙur'ani, ya fara halittan ƙasan nan ita kaɗai. Saboda haka babu wata ƙasa mai kamar wannan, babu ita. Ita ce kaɗai Allah Maɗaukaki ya ɗauki kwana 4 yana ƙiranta. Me yasa? In kana neman amsa sai ka koma Suratul Rahman, lokacin da Allah yake magana, in ka dubi aya ta 10, ya ce wal arda wada'aha lil anami. Ita wannan ƙasan ya aje ta ne domin halittu. Kaga ya nuna babu wata, ita kaɗai ce. Saboda ka duk binciken da za ka yi a sararin samaniya wai saboda ka gane akwai wata ƙasa da ɗan adam yake kai, aikin banza ne, ba za ka gani ba, ba za ka taɓa samu ba. Don Allah ya ba da amsa, wal arba wada'aha lil anami. Allah ya aje ƙasa ne domin halittu. Me ake nufi da al'anam? Shine al-khalqu. Al-khalqu humul anam, wanda shine abin da al-Imam Tabari ya fassara. Don haka yasa in ka duba me yasa aka ɗauki kwana 4 ana halittan ƙasa, ai Allah ya faɗa, ya saka albarka, ya saka abinci, ya gyara ta yadda za ta yi daɗin zama. To in ka dubi gaban wannan ayin ma haka za ka gani, ya ce fi ha fakihatun wan nakhlu zatul akmami wal habbu dhul asfi war raihan. A can har da yake cewa yukhriju minhum al-lu'lu'u wal marjan. Allah ya dinga faɗan albarkan da ya zuba ma ƙasa. Wannan albarkan da aka sa ma duniya shi yasa daɗewar halittanta ya fi daɗewar halittan sararin samaniya. To kaga kenan Allah ya fara halittan ƙasa, kuma kwanakin da aka ɗauka wajen halittan ƙasa sun fi yawa. Babu shakka kana khalquha aksara mudda. Me dalili? Inda za a ce me yasa ƙasa ta samu kwanaki 4, sararin samaniya suka samu kwana 2? Sai ka ce saboda muhimmancin doron ƙasa. Shi da kansa Allah ya faɗa a wancan suratu Fussilat, ya faɗa a suratul Rahman nan ma ya faɗa. Me yasa aka daɗe wajen halittar ƙasa? Liya'lamal anama allazina alal ardi, saboda mutane da halittu su gane annal ibrata bil itqan la bis sur'a. Rayuwar nan doron ƙasan ya bambanta da rayuwar sararin samaniya. Allah yana so ya nuna ma ɗan adam rayuwar duniya ba ta son garaje, saboda ka sai halicci duniya a hankali a kwana 4. Wato in dai kana so ka ji daɗin duniya nan, to ka bi ta a hankali. In garaje kake so, je ka sama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.